Dambe da ni.
Ai ba dambe ɗaya kuka yi ba ko?
Kuma na bashi wasa. Wasa an kai wasa an kai wace a Kano. Wasa ba ta yi kisa ba. To.
Ya bi ka Sokoto.
Ya bi ni ko kuma an ka haɗa wasa.
To ta haɗa ku a Sokoto.
Ya za ka ce ya bi ni? Ni a
To ai lokacin na ga shi ya same ka a Sokoto.
Shi ya isa. Rana ɗaya mun ka soko da shi. Ai rana ɗaya mun ka taso, ni ina Abuja, shi yana Kano. Sun ka taso da su da ciyaman ɗan Liti sun ka shigo Sokoto. Mu kuma mun ka taso da ni da Yahayan Tarasa. Mun ka zo mun ka same su a nan Sokoto.
Sarauta, bayan tsawon lokaci da 'yan kallon dambe suke taima kallon kamar ka riga ka tafi, ka tafi, ba za ka dawo ba. Kuma ina zuwa saurara, cikin ikon Allah kuma sai garkuwa ka dawo. Ka yi kusan yaƙin da ka yi farko, kusan yanzu ake ganin kamar ka yi ma wanda ya shi, ko kuma ko ba ka yi ba ka kusan yin wanda ya shi. Daga baya an hango ka kana hawan yara matasa waɗanda su ne ake ganin su duniya take yi da su, kuma su ne masu lokaci. Kana hawan su bayan ana ganin kamar ka mutu. Dogon Messi madambaci ne, kowa ya san madambaci ne. An ga dambe ta haɗa ka da kai da shi. Ina jin kila kun yi dambe ya kai uku da kai da shi.
Uku.
Damben ku nawa da shi?
Huɗu ne.
Damben ku huɗu.
Ai shi ya fara buge ni. Ni kuma da na zo sai da na yi mishi uku.
Wai kisa uku kai mai?
Kisa uku na mishi mana.
Da ina da ina?
Kano ɗaya, Abuja biyu, sai Sokoto.
Wasu Sokoto ma ka bige shi?
Na buge shi a Sokoto na.
To wai sarki saurara. Wai me yayi sirrin? Da yawa mutane suna tambaya. A comment ɗina wani lokaci duk damben da aka gani nan na Ogere mutane suna tambaya wai shi sarkin nan ya ci nashi lokaci kuma ya koma ya ci lokacin yara. Me ya sirrin? Ya kamata ka sanar, ka gaya ma duniya abin da asirin domin ka hissuwa musu kai daga cikin duhu.
Wannan daga Allah ne. Da wannan daga Allah ne. In Allah ya baka ba wanda ya isa ya ƙwace. Wannan ɗaukaka ce daga Allah.
Sarauta abu ne wanda ake ganin ba a cika yin haka ba. Da yawa ana ganin sana'ar ku ta dambe, ana ganin sana'a ce wadda mutum yake saurin juyawa ya canza ya koma wani iri.
Ba ƙarya ba.
Kana yaron ka matashi, amma in ka ɗebi wasu 'yan shekaru kawai sai a ga tsuhuwa ya riga ya zo ma, kuma alhali ba shekarunka ne ya riga ya sa tsuhuwan ya riga ya zo ma ba, kawai harkan ku ce ta a buga a faɗi dai da sauransu.
Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne.
Amma kai an ga kayi naka lokaci, sannan yaran ma waɗanda sun ka taso baya gare ka, yanzu misali irin abokanin damben ƙananka Manu da irin su garkuwan kurma da autan na Aisha, kuma cikin su kake gwagwarmaya, kuma sun kasa yadda za su yi da kai.
To, ai duk ɗan damben da kaga yana biye ma shaye-shaye, wai sai ka yi shaye-shaye ka zo gidan wasa ka ce kai dambe za ka yi, to ina maganan dambe? Ai ina ganin kamar wannan yaron bai shaye-shaye ko yana shaye-shaye ne?
Waye ne?
Alasa. Alasa.
To Alasan kila bai shaye-shaye.
Gaskiya bai shaye-shaye.
Da yake yan wasan wani ko yana shaye-shaye yana yin na hankali wanda yake wani ba za ka iya gane a irin abubuwan da yake yi ba, wani ba hiyi ga hili.
Haka ne. Gaskiya ne.
Wasu akasarin yan wasan ku akwai wani waɗanda ke hitowa ga idon jama'a suna shan abunsu, wani kuma kawai yana dan ɓoye ma idanun jama'a. To kaga duk wanda bai sha abu gaba gare ka ba za ka iya yanke hukuncin cewa yana sha ba, musamman ma in bata riga ta nuna shi ba, don ka san shaye-shayen yana nunawa zahiri.
Gaskiya ne. To, Abbas, Allah ya sa mu gama lafiya kai dai. Amma ni dai to.
Sarauta.
Eh.
Akwai autan Mamman.
Eh.
Wanda akwai wata hirar na jiya an yi da shi.
Eh.
Shekaran jiya. Ya ce duk da ake ganin kamar ba zai iya ba, ana ganin yaƙin da ya baya ba zai ƙara yin kamar shi ba. Ya ce cikin waɗanda ya bige a can baya, in dai waɗanda duniya ta sani ne, ya ce kai ɗaya ka ɗauko fansarka.
Ko? To ai kana ji na? Ai shi ma ciyaman ɗan Liti ya yi magana akan wannan autan Mamman ɗin.
Na'am.
Yake cewa ya za a yi a ce autan Mamman wai ya ci a ce ya bar dambe haka. Ai ba wani dambe ba. Ko ba ƙarya ba ne, ai shi yaron ya san ba wani dambe ba, tunda duk damben da yake yi a Abuja ne kawai yake bubbugawan shi, yake ɗan damben shi a nan Abuja.
Amma ai ya kafa tarihi duk da aka ganin
To tsaya ya kafa tarihi, ba ƙarya ba ne. Ba wani babban ɗan wasa da ya taɓa bugewa.
Sai dai yara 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 yara.
A'a, haba, ya hankuri don Allah sarki.
To,
Kar a ce ka nuna son kai ga wannan al'amari.
Ya mana. Ah, ba wani son kai. To wani babban ɗan wasa ya taɓa buge 'yan bancin ne?
Wai kana nuna kai ɗaya bige?
Kawo min babban ɗan wasa wanda ya buge bancin ne. In dai ba
Ina jin kamar ya bige Haya Tarasa.
To yayin Tarasa ai ba babban ɗan wasa, ai ba za a kawo shi jerin mu ba. Ba a kawo shi jerin.
Yanzu duk wanda ka bugun alƙanan Ballo ya bigi kowane ɗan dambe na kowane ɓangare bai zama babban ɗan wasa ba.
Eh, ai Na ce ma ba za ka kawo shi jerin mu ba, jerin mu na ce ma. To ya buge Dogo?
Dogo Mai Takwasara.
Eh.
A'a, wai mutunci ya tsakanin sa Dogo shi yasa ya ce.
Wani kalan mutunci a tsakanin shi da shi?
Ai shi Dogo ya faɗi.
Kai.
Shi Auta Mamman shi ya fara faɗi, yace gaskiya Dogo ya mai halacci.
Wannan zance ne, zance ne. Ba wani wallahi Tallahi ba zai iya bane kawai ya hito da wannan.
Dan haka shi ba zai yi dambe da Dogo ba. To kai yanzu a tunanin ka mina na hake tunanin ya hana damben Dogo da shi da Auta Mamman?
Tsoro.
Ai a wannan lokaci kana tunanin akwai wani ɗan dambe wanda Auta Mamman ka tsoro?
Ni wallahi Tallahi bari in gaya ma. To gashi ko ya ji tsoron Dogo, to shi an kai Dogo ya hito.
Yanzu misali da kai da Dogo, kana ganin kenan misali kai yanzu ka fi sauƙin hawa bisa ga Dogo kenan?
Eh mana, saboda ni ina tsayawa a caku. Ni yaro in ya ɗauko ban cewa in kauce. Wallahi ƙarya ne, sai dai in faɗi.
Ya da kenan da yan dambe da yawa dai suna ganin sun fi ganin cin ta gare ka fiye ga Dogo kenan.
A ai ga waje nan yaro ya tara ya gani.
Sarauta, mutunci gaskiya ne, ka gane.
Eh.
Saboda kai kanka.
Wallahi ba wani mutunci.
A'a, mutunci gaskiya ne.
kai dai tsoro Na rantsi da Allah.
Saurara.
Da Allah ka wannan magana.
Yi haƙuri, saurara.
To ni ban san dambe ba.
Ban isa in ce baka san dambe ba.
Ni na san dambe.
Saurara.
Yawa.
Akwai lokacin da damben mota ya haɗa ka a jihar Kano da kai da Shamsu ɗan Zaki, Shamsu ɗan Zaki ya ce ya jayi ma. Kaga mutunci ne, ko ba haka ba?
Oh.
Sannan dambe ya haɗa ka da kai da Sha'aban.
Wallahi tallahi kana zolayan kanka ne.
Kana nuhin shi Shamsu wahala ta yi gudu kenan, ba mutunci na ba? A'a, ka faɗa ma duniya.
Kawai dai A dai wuce wajen.
Dambe ya haɗa ka da kai da Sha'aban. Sha'aban ya ce ko miza a bashi shi ba zai buga dambe tare da kai ba. Na san Sha'aban yanzu ba a cewa dai ƙarfi ne bai kawo ba.
To.
Kaga mutunci gaskiya ne. Autan Mamman dan ya ce mutunci ya
Ba kalar mutuncin da a tsakanin shi da Dogo. Ba ma haɗi, ba ma wani haɗi. Ƙarya ne. To duk wannan zance ne kawai, yaron ba zai iya ba, ba zai iya ba ne. Shi ana kiran shi Autan Mamman, Autan Mamman fa kaji ana cewa wai mutunci a tsakanin shi da Dogo. Ƙarya ne wallahi.
To amma ai shi
Kawai ba zai in ma Dogo ba ne kawai shikenan.
Sarauta Ka gane, kan mu yi jayayya da kai.
Sai in yadda.
Shi ma Dogo ya hito ya haɗi. Ya ce lallai yaron nan ya ce yana ganin mutuncin shi.
To baka ji abin da kace yanzu ba, ya ce yana ganin mutuncin shi.
Ko mutunci gaskiya ne. To ai haka ya haɗi a duniya, ko ba haka ba?
Ai na ce ai yanzu dai
Ya ce tun da yaron na ganin mutunci ne, ya ce shi ma yanzu ya riga ya kulla da yaron, shi ma ba zai ƙara yin dambe da yaro. Abin da ya ce, ko ba haka ba?
To kaji.
Kuma ai ni ba ni ai ban ga laifi ne ba gaskiya ga wannan.
Yanzu kai kai da kanka ma Kai da kanka ma ka fassara magana. Ka ce tunda yaron ya ce yana ganin mutunci, ko ba haka ce ba?
Ai ba ni na faɗi ba, shi ya faɗi.
Tunda Dogo ya tunda yaron ya ce yana ganin tunda yaron ya ce yana ganin mutunci na. Ya ce yana ganin mutunci na. To kaga kenan in bai ganin mutuncin shi, menene za a yi?
Ai duba da shi duba da
Dambe za a yi. To ya san ba zai in ma Dogo bane, shi yasa ya ce ya hito da wannan sabga.
Saurara, duba da Duba da irin ƙila ɓannar da kawwa jamawa ita ce suke jan haushi yasa suke takura ma yanzu. Ba mamaki shi Dogo irin ɓannar da kawwa jamawa shi bai musu ba, ko ba haka ba? Sannan kusan Autan Mamman ya san ya san Autan Mamman mutum ne mai kunya, kila ko kai in ba don irin cin kashin da ka yi musu ba.
To ai ni mamaki nake.
Kila ko kai kila sai Autan Mamman ya ce yana jin kunya kai, yana jin nauyin ka, ba zai yi dambe da kai ba, ko ba haka ba?
Allah ya sa mu dace. To ai ni na
Saboda in baka manta ba, akwai lokacin da Ramadan ya ce ko yanka ka son kai gunduwa gunduwa da naman ka, ya ce ba su ɗebe haushin ka ba. Ka taɓa ji wannan magana?
A'a, na ji firar su mana.
To ba ka ganin kila ko walakancin da ka ɗora wa manyan su ne yasa ya ce haka?
A to ni Wani walakanci? Ni wasa ne kawai. To su to manyan su waye manyan su tunda To Autan Ɗan Bunza yaro ne ni gare ni wallahi.
Ka irin su Autan Ɗan Manza.
Tunda Autan Ɗan Bunza lokacin da muke a Lagos a Mat 12, Duk lokacin yaron ƙaramin yaro ne, muna tare da su. Autan ɗan Bunza kan bura uba. Kawai a dai wuce wajen. To lokacin yaran ma su Ramadan ko wando ba su iya sawa. Na rantse da Allah, lokacin da muke tare da Autan ɗan Bunza a ma 12 lokacin kai.
Ba mu tarihin da
Ƙaramin yaro ne wallahi. Ƙaramin yaro ne, ƙaramin yaro ne.
An ce
jikka yake riƙe ma su Shamsu, su Dogon ɗan Bunza. Duk lokacin muna tare da su can.
An ce Autan ɗan Bunza kusan kisa uku kai mai, bai ma ko guda ba.
To ni tun lokacin
Shin me gaskiyar lamarin nan? Ka gaya mu duniya.
Kisan uku?
Uku ne, kisa nawa kai mai?
Kakka mai da ni baya mana.
A'a, ba wai mai da kai baya ba ne, ko ba haka ba, ni ba taɓa yin gaban ido na ba.
Kisa shida na yi mishi.
Shi ya mana?
Ni ko guda bai taɓa yi. Kisa shida. To amma wai yaro ya yi min kisa uku, wai har kuwa ake wai ni ban taɓa buge shi ba. To Autan ɗan Bunza shine babansa ai ko?
Wani yaro na ma kisa uku kai mai ko guda ba?
Autan Mamman. Ko akan kisa uku ɗin da yaron ya yi min, ba ganin a alfahari suke da kisan ba. Har alfahari suke da shi kamar ni na fi kowa, kamar na fi kowane ɗan dambe.
A ya zan abin alfahari sarauta, saboda yanzu misali kamar dai kai sarki.
To shi Autan ɗan Bunza da na yi mai kisa shida kuma fa.
Baka da bakin alfahari ga Autan ɗan Bunza. Saboda wanda duk kake sama gare shi.
To amma to
Wanda duk kake sama gare shi, ka gane, dan ka bige shi.
To ai
Ai ba a duba ƙasa, sama ake dubi.
Haka ne.
Shi Autan Mamman ko da ya bige ka, sama kake gare shi, kuma kai ya bige ya suna, ko ba haka ba? Kai kuma a wannan lokacin da a ce Autan ɗan Manzo Allah ba shi nasara akan kai bige ka, to suna ne ɗagawa zai. Kai kuma matsayinka na sama gare shi, dan ka bige shi ai ba za ka yi suna ba.
Wai duk yaron da ya taso sai ka je ya ce ni yau yanzu garkuwancin da nake jira, ni garkuwancin da nake jira. To ni suke jira mene?
Akwai yaron da yake aiko ma sako, ban sani ba ko ya taba kai gare ka. Sakon magana.
Wane ne?
Kaddara Autan ɗan Manzo.
A'a. Ka gani ba?
Kaddara Autan ɗan Manzo ya ce a gaya ma.
Shi Autan ɗan shi Kaddara Autan ɗan Manzo.
Kaddara Autan ɗan Manzo. Kurba daɗe, kurba daɗe. Ya ce in Allah ya so ka shirya.
Kamar mun yi dambe da shi.
Ka zan cikin shiri ya ce.
Sai mun yi dambe da shi. Sai mun yi dambe da Kaddara Autan
Kaddara Autan ɗan Manzo. Ya ce shi ba ya ce cikin guruka ne na gidan dambe. Ba shi da wani guri wanda ya wuce shiga bige kan Garkuwan Cindo.
Yanda na yi ma mai gidan shi. Ya ga yanda na yi ma mai gidan shi.
To ai dole ya ɗauko fansan mai gidan shi.
Ya ga yanda na yi ma mai gidan shi. To yaron ko na rantse da girman Allah na isa yi wa wannan yaron. Ba wai dambe na ba, ni da kaina na isa in ci mace ta yi ware shi.
Ah, to shi ami yaro yana bige babba.
A to kuma to ni in ka to ai ni mamaki nake wai a ce wai yan kowane ɗan dambe ya taso na ɓangaren Jamus, na ɓangaren Jamawa ma sun fi yawa, don ni ban taɓa jin wani yaro a ɓangaren kudu ya fito ya ce Garkuwan Cindo yake jira, sai dai Jamawa. Duk wani ɗan dambe ya taso Garkuwan Cindo, duk wani ɗan dambe ya taso garkuwan. Shi yasa ko gidan dambe na fito, in dai na tuɓe na zan kawo gari, sai kaga ana yasoso na ƴan dambe duk an lulluɓe ni, kowa ya ja ni, wannan ya ja ni, wannan ya ja ni.
Yanzu sarauta, damben ka da Autan Mamman. Yanzu ya kuma damben ka da Autan Mamman? Sauran fansarka ka riga ka bar mai, tunda dai Allah ya riga ya cika ma gurin ka tsallaka shi, ko kuma a'a, ko gobe an ka haɗu sai an yi?
Ai ya za ka ce ni shi ya isa in wallahi ko duk inda mun haɗu sai mun yi wasa. Ko ƙungiya bata ban ko sisi ba. Wallahi ko ƙungiya bata ban ko sisi ba sai mun buga. Don ni wannan yaron shi ya kai. Ai ba magana yanke alaƙan dambe da shi. Wallahi anytime in mun haɗu sai mun yi dambe.
Sarauta, akwai abokin dambenka, sarkin dambe Ali Kanan Bello, wanda kuna dambe da shi na neman arziki kuma kuna dambe da shi na biyan 'yan kallo. Da yawa mutane na tambaya ta a comment suna cewa wai yanzu kisa nawa da nawa kuke da Ali? Ina nuna masa cewa ni ban sani ba, ni da masaniya. Amma tunda kaga Allah ya riga ya haɗa mu tare da kai, ka sanar ma duniya don mutane su yi ta tambaba.
A su ba su kallon YouTube ne?
A suna kallo ai, kaga Su wa'annan kisoshin, mutum yana kallon dambe, kaga damben da duk kuka yi ba gari ɗaya kuka yi shi ba. Bale ka ce a shiga a channel.
Ina ganin Ali Ƙanin Bello a duk inda muke dambe da shi, ai garin can ne kawai ba mu taɓa dambe da shi ba. Alaba. Alaba ɗaya ne ba mu taɓa dambe da shi ba. Alaba kawai ne gaskiya a nawa tunani. Sai Mina. Sai Mina.
Yanzu tarihin damben ku. Kisa nawa da nawa kuke?
4-4.
Kisa huɗu yayi ma kai ma kai mai huɗu.
Can da huɗu. Can da huɗu muke, bai taɓa yin ko ɗaya ba. Ya dawo ya rama.
Mutane da yawa suna tambaya, suna faɗin sarkin dambe. Wasu sun ce mota uku sarki ya ci, wasu ce mota biyu ya ci. Ka gaya wa duniya.
Mota a ni ya za ka ce ko Kano mota nawa na ci? Ko Kano mota uku. Na ci mota ɗaya a Kaduna.
Ta Kaduna hannuwa ka ci da?
Wannan autan ɗan Bunza mana.
Kano mota uku ka ce?
Eh.
Dawa dawa kuma ka samu nasara a cikin garin Kano?
Ebola.
Dawa kuma? Ebola mota nawa ka ci gare Kano?
Mota biyu. Bahagon Shagon 'yan sanda.
Shi wa?
Shi ma a Kano ne.
Mota ɗaya?
Eh.
Mota uku kenan?
Eh, a Kano ba. A Kaduna mota ɗaya.
Su mota huɗu kenan?
A Katsina. A Katsina na ci mota.
A Katsina wa ka bige a Katsina ka ci mota?
Ɗalin ba ta isa ka.
Sarauta, na ga lokaci na hararen mu. Mina na hake son ka faɗi, saƙon da kake son ka isar.
Ni dai saƙon da nake son in isar, masoya a taya mu da addu'a. Ina ma kowa fata alkhairi. Ran Lahadi za a yi min biki, za a yi min ajo. Za a yi min ajo, ina garin Ogere insha Allahu. Lahadi in Allah ya yarda. Ina gaida kowa da kowa, ina gaida.
Wane saƙo za ka tura ga yara masu neman suna gare ka, waɗanda ke cewa duk inda kun ka haɗu sai an yi ta, sai sun ɗauko fansan masu gidajensu? Shin su zo Ogere su iske ka su nemi fansa, ko kuma a'a kai za ka hau mota ka iske su inda suke?
To ai ni ba ɗan damben da nake jira. Tunda su ni suke jira, to sai sun jira wallahi. Sai sun jira. Yara manya ku jira kawai. Sarki ya bi ta gaban ku ya wuce wallahi. Na ga ta kowa in dai a cikin 'yan dambe ne. Kuma har yanzu suna da sauran ganin tawa in Allah ya yarda.
Sarauta, kafin mu naɗa wannan tabarmar shiri, za ka kama sunan masu gidajen damben ka, masu gidajen ka waɗanda kake gayyata su a wannan biki naka. Saboda shi ka san Misali, za ka ɗan kama sunan waɗanda kake ganin kamar dai ba duka sai ka kama ba, wasu sai ka ɗan gunta sunansu sai ka riƙe, ina gayyata wani, ina gayyata wani.
Ai masu gidajen suna da yawa.
Ai ba shi ya san masu gidajen naka, wani ma ka manta da suna ne, wani ma baka san suna ne ba, ko ba haka ba? Saboda shi biki idan aka gayyace ka ya fi daɗin zuwa. To yi bugun goron.
Yawwa, sai dai in yi bugun goro.
Mu fara ɓangaren Gurmaɗa. Ɓangaren Gurmaɗa da ka kama ko sunan mutum biyar waɗanda kake gayyata su san cewa eh, sarki na ga zuciyarsu har gobe, da su kake kwana, da su kake tashi.
A to Abbas, ka dai bari in yi bugun goro. Ni 'yan kallo na ko'ina da ko'ina ina gayyatan kowa da kowa. Ni ban cire ma kowa hulla ba, ina gayyatan kowa ajon Garkuwan Cindo. Garkuwan Cindo.
Sannan Wanda Ogere ta yi ma nisa ba zai samu zuwa ajon sarkin dambe Garkuwan Cindo ba, to ƙofa a buɗe take.
sarkin dambe.
Abinda duk ka turo zai kai hannun sarkin dambe Garkuwan Cindo.
Ina gaida kowa.
Wannan lamba za ka kira ta ko kuma za ki kira ta. Idan kuka kira wannan lamba, to abinda duk kuke buƙatar turowa kun sani, mun sani ta hanyar da za a bi a turo saƙo ya kai hannun dambe Garkuwan Cindo. Za a yi biki ne 16 ga watan 2 2025 a nan cikin garin Ogere.
Sarkin dambe.
Wannan Lahadi kenan. Yau muna Laraba, Lahadi kenan mai zuwa za a yi wannan bikin na
Sarkin dambe Garkuwan Cindo. Kowa ya faɗi, ba kowa.
Sarki, mun gode da bamu wannan lokacin da kai, kuma idan Allah mai kowa mai komai ya sa ka turo ma sako, tunda muna nan kana nan muna wuri ɗaya da kai, Don Allah ya so za a baka saƙonka hannu.
Ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba. Na gaida